Wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. To gaskiya ba lokacin da za a tsawaita bayani, kuma da abin da 'yan uwa suka yi yayi. Illa abin da zan ƙara a kai shine ya zama wajibi mata da miji su zauna da juna bisa amana. Lokacin da ya zo neman ta, ya aure ta ne a matsayin mace mai imani, musulma, mai tarbiyya. Ita ma ta yarda da aurensa ne saboda musulmi ne shi, mai tarbiyya, mai yi wa Allah da'a. To ayyukan saɓo ɗabi'a ce ta kowane ɗan adam wanda ba annabi ba, sai wanda Allah ya tsare. Mutum yana saɓa wa Allah kuma yana saɓa wa ɗan adam. To ya zama wajibi wannan amincin da muka auri juna da shi, to ya ci gaba da zama a zuciyarmu, ba abin da zai tunkuɗe shi sai abin da yake na gaske, na tabbas. Zargi da zaton cewa akwai ha'inci ko cin amana tsakanin juna ya zama wajibi ya bar gidajen aurenmu har sai abin da dalili ya tabbatar da shi. Musamman yanzu da ake lokacin waya, namiji da zarar ya ji karar message ya shigo ko ya ga an kira mace ta ɗan koma gefe, to sai ya dinga ji a ransa kamar akwai wani abu da yake gudana wanda ba haka ya kamata ba. To ko in dai haka ne, la'alla shi lokacin da ka auro ta baka gama tantance addinin ta ba, kana zaton za ta iya ha'intar ka. Ke ma duk lokacin da kika ga mijinki yana kafa kafa da waya, yana ɓoye mukullin wayarsa, sai ki dinga zaton kamar yana cin amana ki ne ko wani abu, kuma alhali ba lallai ne ya zama haka ba. Amma ya zama wajibi kuma a saka tsoron Allah a zuci, musamman kuma miji ya sani cewa hatta wayarsa da wayar matarsa da take amfani da ita, wajibi ne ya tabbatar da cewa amfanin da ake yi da ita ba zai ci karo da aƙidar mace ba, kuma ba zai ci karo da tarbiyyarta ba. Ba don binciken laifi ba, sai don tabbatar da cewa ƙarƙashin mulkin wani take, kuma sa'an nan akwai sa ido ta hanyar gaya mata abin da ya kamata ki kiyaye don kar ta je ta faɗa cikin fushin Allah. Duk kuma abin da bai gani ba, to ya ɗauka cewa babu shi. Duk wani abu da shaiɗan ya riya masa, ya ɗauka cewa shaiɗan yana so ya haɗa tsakaninsa da matarsa ne. Ke kuma duk wanda zai zo ya baki wani labari akan mijinki, in dai har ya buƙaci a ɓoye sunansa kar a gane cewa shi ya bada wannan labarin, to yana so ya haɗa ki faɗa ne da wanda kika fi so a cikin mutane, wanda kuma ya fi zama tilas a gare ki ki masa ɗa'a. So haka duk wanda zai zo ya gaya miki wani abu, ko mahaifiyarsa ce ta ce ba sai kin faɗi sunana ba, in da gaske take maslaha ce, to a faɗi sunanta, in ya so a tambaye shi gaske ne ko ba gaske ba ne. Shi abin da ake zargin mutum da shi, tuntuɓarsa ake yi, ba kewayewa ake yi a yi zancensa bai sani ba. Baya halatta ga miji kuma ya dinga fakar idan matarsa yana ɗaukan mata waya yana bincike. Idan har miji zai bincika wayar matarsa, to ya bata notice, ya gaya mata cewa yana so ya duba wayarta, kuma ya gaya mata abubuwan da yake tsoron cin karo da shi. In ka ce ai tsoro nake kar ta goge, to ai za ta iya yin laifi ma baka sani ba, kuma ta gyara, kamar yadda kai ma kakan yi laifi wani bai sani ba tsakaninka da Allah, kuma ka zo ka gyara. Dama ai an san ɗan adam ba zai taɓa tsallake tarkon shaiɗan ba sai in Allah ya ba shi kariya. To a zauna da juna bisa amana, bisa kyautatawa juna, ai ta roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya ba da zaman lafiya, kuma a kiyaye zikiran safe da maraice, domin a cikinsu akwai addu'o'i na kariya daga sharrin ɗan adam da kuma sharrin shaiɗan da sharrin talauci da sharrin yau. Da fatan Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, Allah ya haɗa kawunan su. 'Yan mata da zawarawa da suke neman mazaje, Allah ya ba su mazaje nagari. Samari, Allah ya ba su sana'a da abin yi, kuma ya haɗa su da mataye nagari. Allah subhanahu wata'ala ya sa yadda aka zo nan lafiya a koma gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abubakar Abdulsalam Babu Wali kenan. Kuma yanzu kai tsaye zan gabatar da abin magana ga babanmu, shugaban runduna ta agaji ta Ijabatu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta ƙasa, a Sheikh Injiniya Mustapha Siti, domin ya rufe mana wannan taron da abin da Allah ya sauka na addu'a da sauransu. A matsayin uba, mun san manzo Allah na cewa albarka tana tare da manyan ku.
To. A'udhu billah. Bismillah. Alhamdulillah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shehunan malamai, Dr. Ras, Sheikh Baban Gwale, Sheikh Lawal Abubakar, Sheikh Dr. Abdulkadir Kazaure, Sheikh Dr. Magaji Zarewa, Sheikh Dan Baba, Malam Nasi, Sheikh Nasi, duka dai Kanawa ne. Sai ku yi haƙuri Sakkwatawa. A madadin iyayen Hafsat, babban amini na Alhaji Aliyu da sauran 'yan uwa da abokan arziki, muna godiya ga waɗannan shehinan malamai da cikin gajeren lokaci muka gayyato su domin sa albarka a wannan aure. Malama Hafsat, sai ki ƙara gode ma Allah, a ci gaba da fafatawa da karatun Alkur'ani a gidan miji da gabatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don a samu albarkar aure da biyayya da kika yi gare mu da sauran dukkan abubuwan da ya biyo na rayuwa. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Iyaye mata da suka halarci wannan walima ko wannan wa'azuzzuka, Allah ya ba da ikon aiki da abin da aka ji daga bakunan waɗannan shehinan malamai. Ba zan gushe ba sai na roƙe ku wani abu guda. Hajiya da za ku fita, ina da roƙo ko da minti ɗaya a tsaya bakin ƙofa ku saurara ku jiya. Ku zai wa amfani kuma zai amfanar da malaman da ke nan, domin maganar da zan faɗi duka a cikinsu ina jin ko an haife su ma ba su wayo ba. Abin da zan roƙa shine ina so ku ce alhamdulillah, alhamdulillah,
Alhamdulillah.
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 Ko ba ku tambaye ni ba, na san amsa, domin za ku watakila za ku raya me dalili. To dalilin da ya sa na farko, Malama Hafsat, shine aure. Akwai wata karin magana da muke faɗa, batsa ce, don kun sa a karin magana akwai batsa, to ba ita ba. Amma dalilin auren Hafsat, yau gashi ta tara shehunan malamai, aƙalla yanzu an jera muku shi, an jera muku su, ga su a gabanmu, wanda tsakaninku da Allah inda ne da tuni muna can ana ta rigijib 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 rigijib. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah shi gafarta wa malamanmu. Karatun mata da muka fara, karantar da mata da muka fara, Allah ya ji kan ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Usman, a nan masallacinmu na dandali na Tudun Wadar Zaria aka fara karantar da matan aure. 1979, 1980. Akwai wanda na san kun zo duniya amma ba ku da wani ma Dr. Abdulkadir da ya zo duniya. 79, 80 muka fara karantar da matan aure bayan bayyanar ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da watanni ko shekara ɗaya. Mafi yawancin watakila wasu kuma ba su zo ba, amma dai na hango waɗanda wasu ma sun yi aure a cikinku. Da aka fara wannan karantarwa, sai rigima ta kaure, aka kai ƙara wajen Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Malam yana kishin gida, aka ce ga rigima ta tashi a Zaria, ana karantar, wani malami yana tara mata yana karantar da su.
Sai malam ya ce alhamdulillah, shi yasa na ce ku ce alhamdulillah. Kalmar Malam Abubakar Gumi kenan. Ya ce lokacin ya zo, to nan gaba mata yadda ake cewa larura ne a karantar da matan aure, to nan gaba sai an zo ana cewa larura ne mata su karantar da maza, domin kun ƙwace karatun. Mata kun ƙwace karatun saboda kuna da kaifin basira, da an gaya muku za ku ɗauka, kuna da sauƙin aikace-aikace da sauransu. Saboda haka wannan lokaci da aka fara karantar da matan aure, aka rage bukukuwa. Kun fara karatu, ku daga karatu sai a fara aiki. Shi yasa yau Allah ya kawo mu. Duk 'yar sunna wacce aka haife ta a sunna, ta tashi a sunna, ga ƙur'ani ga sunna, ba za ta so aurar da ita a zuwa ɗauko mawaƙi ko makaɗi ba. Shi yasa mun ci gaba. Yau gashi an tara zakakuran waɗannan malamai a auren Hafsat. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shekarun da muka shafe muna ganin abubuwa da canje-canje da sauransu, waɗanda suka rasu suka riga mu, Allah muna roƙonka da ba su ga wannan lokacin ba, Allah ka gafarta musu. Mu da muka rage ana gwagwarmaya tare da mu, ga 'ya'yan da muka haifa yau ana aurar da su babu kaɗe-kaɗe, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu albarka, ya shiryar da mu da su baki ɗaya. Maluma da suka ce wani abu, suka jawo hankulanmu, suka amsa wannan gayyata, muna godiya, Allah ya ƙara muku albarka. Kuma a yau ɗin nan ma akwai wa'azin dare wanda za a yi a gidan su Malam Aliyu can babban gida. Zuwa gobe ma akwai irin wannan wa'azi wanda za a yi da daddare. Allah ya saka muku da alkhairi yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Jazakumullahu khairan.